A labaran za ku ji cewa matasa 'yan wasan Kano Pillars sun ji raunuka hatsarin mota. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 daga aiki a gidan gwamnati. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa an dakatar da Majalisar Dokokin Ghana sakamakon hatsaniya. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Maimulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Laraba 23 ga watan Oktoba shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta yi hatsari a kan hanyarsu ta zuwa birnin Jos na jihar Plateau. Ƙungiyar ta 'yan ƙasa da shekara 19 ta tafi Jos ne domin buga wasa na mako 5 da Plateau United 19 a gasar matasa. 'Yan wasa da yawa da kuma direban motar sun ji raunuka hatsarin, kuma nan take aka kai su asibiti. A cewar wani saƙo da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na X, wanda da aka fi sani da Twitter. Ta ƙara da cewa an ji sa'a babu wanda ya rasu, kuma tawagar likitoci na ci gaba da saka ido. A wani makamancin labarin kuma, akalla mutane 19 ne suka riga mu gidan gaskiya a wani mummunan hatsarin mota da ya afku a yankin Hawan Kibo da ke ƙaramar hukumar Riyom a jihar Plateau. Hawan Kibo na da tazarar kimanin kilomita 60 daga Jos, babban birnin jihar. Kakakin hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa a jihar Plateau, Peter Yakubu, ya shaida manema labarai cewa dukkan fasinjojin da ke cikin motar sun riga mu gidan gaskiya. Ya ce babu wanda ya tsira daga cikin fasinjojin, mutum ɗaya kawai aka kai asibiti amma daga baya ya rasu. Ta kuma ce motar da ta yi hatsari tana kan hanyarta daga jihar Adamawa ne zuwa Abuja lokacin da lamarin ya afku. Rahotanni sun bayyana yadda yankin Hawa Kibo yake fama da yawan hatsari sakamakon rashin kyawun hanyar. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 da ke aiki a fadar gwamnatin jihar daga aiki tare da neman sauyi su daga hukumomin da suke ƙarƙashin su. A wani sako da kakakin gwamnan jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ga waɗanda abin ya shafa, ya umarce su da su koma wuraren aikin su tare da neman hukumomin su aika da wasu da za su maye gurbin su da kakakin ya bayyana na ɗaukar wannan matakin. Illa dai ya buƙace su da su bi umarnin wanda ya fara aiki daga jiya Talata. To amma a saƙon da ya rubuta a shafin WhatsApp na tawagar 'yan jarida da ke aiki a fadar gwamnatin jihar ta Kano, Sanusi ya bayyana cewa abin takaici ne a lokacin da na yi tafiya zuwa wata ƙasa da ya gabata wasu abubuwan sun faru. Saboda haka akwai buƙatar shugabanci a wannan mawuyacin halin ya ɗauki mataki. Wasu daga cikin 'yan jaridar da abin ya shafa sun haɗa da na kafofin yaɗa labarai na gwamnatin jihar da na tarayya da kuma na masu zaman kansu. Da ƙetare, an dakatar da zaman Majalisar Dokokin Ghana bayan hatsaniyar da ta ɓarke tsakanin mambobin jam'iyya mai mulki da na adawa. An fara hayaniyar ne bayan 'yan majalisar adawa na jam'iyyar NDC sun samu rinjaye a safiyar ranar Talata, abin da ya tilastawa na jam'iyya mai mulki suka fice daga zaman. Lamarin ya ta'azzara ne sakamakon hukuncin kotun ƙolin ƙasar kan wasu 'yan majalisa huɗu na adawa da suka bar jam'iyyarsu. Kotun ta yi watsi da matakin kakakin majalisar na ayyana kujerunsu a matsayin fanko. An ɓarke da hayaniya ne a zaman da ya kamata kakakin ya ayyana amincewa ko akasin haka da zamansu a majalisar, amma aka tashi ba tare da yanke wani hukunci ba. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Jama'a, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni. Kamar yadda ake fafatawa tsakanin ƙungiyoyi a mataki na rukuni a gasar cin kofin zakaran Turai. To jiya Talata ma dai an fafata, wato inda ƙungiyar AC Milan ta fata da Club Brugge, sai dai AC Milan ta yi nasara da ci 3-1, yayin da AS Monaco ta lallasa FK Crvena da ci 5-1. Ita ko Arsenal ta tsira da ci mai ban haushi a hannun Shakhtar Donetsk, yayin da Aston Villa ta lallasa Bologna da ci 2-0. Ita ma Girona ta yi wa Slovan Bratislava ci 2-0. Juventus ko ta sha kashi ne a hannun wato Stuttgart da ci mai ban haushi, yayin da Paris Saint-Germain da PSV suka tashi kunnen doki. Ita ko Real Madrid ta wato zazzagewa Borussia Dortmund ci 5-2, yayin da Sporting CP ta lallasa Graz da ci 2-0. To yau ma dai Laraba za a ci gaba da fafata a wasan na kungiyoyi, inda Atalanta za ta kara da Celtic, Brest take tare da Leverkusen, ita ko Atletico Madrid tana tare da Lille, ita da yayin da Barcelona take tare da Bayern Munich. Benfica ta fafata da Feyenoord, Man City kuwa tana tare da Sparta Prague, yayin da Liverpool take tare da Leipzig. Ita kuwa Salzburg za ta karanta mutane da Dinamo Zagreb, yayin da Young Boys take tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Italiya nan wato Inter Milan. To sai mun haɗu anjima domin a yi karan batta a san wane ne zai iya ɓarje gumi a wannan wasanni.
To madalla, a gaida Malam Sabiu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
A labaran tun da fari kun ji cewa matasa 'yan wasan Kano Pillars sun ji raunuka a hatsarin mota. A kuma labaran kun ji cewa gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 daga aiki a gidan gwamnati. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa an dakatar da Majalisar Dokokin Ghana sakamakon hatsaniya. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shiryenmu da kuma labarai da zarar an ɗaura. Bisalam.